Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda gaban Namra ya yi mugun faɗuwa hango Abdul da ya fito daga cikin motar sanye da farin yadi, fuskarsa sai sheƙi take. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Wani irin taku Abdul yake mai ɗaukar hankali da burge duk wata mace mai kallon sa, ko da wasa bai kalli gurin da Lamiɗo yake ba. Yayi kamar bai san da shi a gurin ba. Surprise! Naura ta faɗa tana tare da hawayen da ke ƙoƙarin zuwa mata. Ɗaya daga cikin murmushinsa mai tsadar nan ya ɗauka ya miƙa mata yana kallon ta cike da shauƙi don ta yi masa kyau sosai. Surprise is better than disappointed. Haka na Turawa na faɗa. Faɗa min wanda ya saka idon nan na kumbura. Na hukunta sa. Ya faɗa daidai lokacin da ya ɗora kafaɗar saman matakalkar hawan da suke tsaye. Kallon mamaki na musamman na ta yi masa. Idon ka konawa, idon ki ainawa ne. Ya ba ta amsa kai tsaye, yana acting like kamar wani akwai wani abu a tsakaninsu. Sauran kawar da magana take tare da cewa, "Meet my bro, Lamido, meet Abdullahi." Lamido ya danna abin da ke zuciyarsa na kalaman da ya ji Abdullahi ya yi a yanzu, ya miƙa masa hannu. Am Aliyu Adam Lamido. Wani kallo Abdullah ya watsa masa irin kallon nan na yanzu. Sai a yanzu ma ya lura da shi, sai kuma ya tsaya kallon hannun kamar mai karantar abu a jikin hannun, sai kawai ya zuba hannayensa duka biyu aljihu ya ɗaga masa. Nice to meet you, Lamido. Da murmushi ƙarfin hali Lamido ya janye hannunsa, abin da bai yi wa Namra daɗi ba. Ba ka gane shi ba ne? Lamido ne fa wanda na gane shi mana. Abnam, ina son yin magana mai muhimmanci ne. New name ɗin da Abdul ya bata mamaki, yana abu kamar su ɗin dama masoya ne. A ɗayan ɓangaren kuma ba ta ji daɗin kalamansa ta ƙarshe ba da ya furta akan Lamido ba, sai kawai ta kalli Lamido ta ce, "Zan kawo maka kiɗan, ka je ka duba." Kai kawai ya iya ɗaga mata, fuskar na nuna rashin jin daɗin da ke zuciyarsa. Sakowa ta yi saman benen inda Abdul suka nufi ɓangaren Abba gurin da yake sauke baƙinsa. Faɗan abin da ya sa ki kuka mana Abnan, abin farin ciki ne da tsoro da mamaki a lokaci ɗaya kamar ajiyar zuciya ta sauke ta kai hannu ta tura ƙofar falon. Bismillah. Ina godiya, ya faɗa. Sannan ya sa ƙafafunsa cikin falon sai da ya shiga sannan ita ma ta mai da ƙofar ta rufe. Sai ta nufi wata ƙofar da ta sara ta da faɗin anti amarya. Bata samu kowa a falon antin ba sai kawai ta nufi ɗakin ta da ta mata zuwan Abdullah. Nan ma sai da ta samu bata nan, ɗakin Aisha ta shiga. Ki anti ta shigo nan? Ko kallon ta Aisha bata yi ba, hankalinta yana kan kwamfuta, ta ɗaga mata biro alamar no. Naura ta janye ƙofar ɗakin ta nufi freezer tana nuna tunanin abin da za ta haɗa mata. Ya zo mata a bazata, bata shirya masa komai ba. Lamiɗa ma bata masa komai ba. Su biyu ɗin sun zame mata ƴan uwa, babu na wulaƙantawa a cikinsu. Hannu ta sa ta dafa kanta kamin ta kai hannu ta buɗe freezer ta ɗauko fruit ta haɗa masa fruit salad, sannan ta haɗa tea da kofi kowanne one cup, sai kuma ta ɗauki ƙaton tire ta ɗora kayan sama. Wani tunani ya zo mata na ta canza tufafin da ke jikinta, kamar kuma kar kuma ya ɗauka don ta gan shi canza kaya ne zai tunanin haka. Kai ta girgiza sai kawai ta ɗauki tiren ta nufi faɗin Abba. Zaune ta same shi ƙafarsa ɗaya kan ɗaya yana kallon TV. Sam ta manta ma bata kunna masa TV ba. Ridire tiren gabansa tana faɗin, "Na manta ban kunna maka kallon ba." "Ai na kunna, ni ba baƙo ba ne," ya magana cikin wata kalar murya. Ka zo ba shirya ba, ba shirya maka komai ba, ta faɗa tana ɗora fruit salad ɗin da drink ɗin a saman wani ƙaramin tebur ta janyo ta ajiye masa a gabansa. Tea ko kofi? Ya haɗe yana kallon gashin kanta da ya buɗe kamar ba zai ce komai ba. Da rana. Ban san abin da zan kawo maka ba ne. Wai ka ɗan cika min a girka maka wani abinci. Ta ɗan faɗa kamar wacce take jin kunya. Ban zo don ki girka min komai ba, kawai na zo ne domin in ganki kuma in ganki kuma na ganki hankali na ya kwanta. Ya koma saman kujera. Sannan ta zauna tana murmushi, ya sako da ƙafafunsa ya ɗauki fruit salad ɗin ya fara sha.
Har yanzu idanuwansa yana kanta ya ce, ba ni labari. Kamar na me? Komai da komai. Babu wani abu sabo. Da gaske? Me ya kawo Lamiɗo nan wurin? Shi ne new direba ɗina. Direba? Yap, Abba ya kawo min shi ɗazu. Zan fara zuwa school Monday, shine Abba ya samo min direba. Nice, ya faɗa kamar ba komai. Wayar sai ya fidda ya kashe flash camera ɗin, sannan ya shiga ɗaukar ta hoto ba tare da ta sani ba. Dan ya san idan har zai ɗauke ta hoto ba ta bari ba. Kuma sister nasu da Ummi sun dame shi akan suna son ganin ta. Haka suka ɗauki dogon lokaci a falon ita da shi, babu wanda ya iya sake cewa ɗan uwansa wani abu, kowa da abin da yake tunani. Namra gaba ɗaya hankalinta ya tafi kan halin da Uzair yake ciki, shi kuma hankalinsa ya tafi gurin Lamiɗo don yana ganin kamar zai masa zagon ƙasa ne. Ta ya zai zauna ya zuba mata ido shi ya riƙa direban ɗinta school ya sace zuciyarsa shi ya bar shi a nan? Za mu iya gaisawa da Abba? Yes. Eh, bari na kira shi. Ya miƙe tsaye tana ɗan taɓa kanta, gaba ɗaya hankalinta ya tafi gurin wani tunani nata. Ƙofar da za ta sada ta da ɗayan falon Abba ta nufa, tana tura ƙofar falon ta jiyo muryar Abba sai ruwan bala'i yake. Shekar kuka na tashi cike da faɗuwar gaba ta shiga ɗakin. Sai ta samu Anta Amarya da Hajiya Barau zaune ƙasan kafet, kowannensu na kuka. Hajiya Barau tana kuka ta fice daga falon. Anta Amarya ta kama kafafun Abba ta riƙe tana kuka, don Allah kar ka aikata abin da zai dawo kana nadama a lokacin da bata da amfani. Dukkaninmu ‘yan adam ne kuma ajizai ne masu yawan laifi da kuskure. Idan baki daina samun baki a al'amarin gidana ba, ke ma za ki haɗu da ɓacin raina. Juyawa Namra ce ta koma cikinta a sanye ba tare da ta kalle shi ba ta ce, maybe idan ka sake dawowa za ku gaisa. Why? Me yasa? Ba na jin Abba yana cikin yanayin da za ka iya magana da shi. Hawayen da ke idonta ya zubo, muryarta kuma ya soma rawa, alamar kuka yana tare da ita. Da sauri Abdul ya taso inda take ya tsaya. Faɗa min abu nan, menene? Bai kamata ki ɓoye min wani abu ba. Mutumin da na taɓa baka labari ne ya ce yana sona kuma ɗan luwaɗi ne. Yanzu haka yana asibiti cikin mawuyacin hali, kuma ɗazu ya tara mu ya faɗa gaskiyar abin da ya yi har da asirin da ya haɗa kai da aminiya ta Amira ya min akan na gudu na bar gida. Sai gashi asirin bai kama ni ba, ya kama Amira. Amira tawa ita ta gudu ta bar gidansu ba ta dawo ba sai da na dawo garin nan. Ta ƙarasa cikin kuka. Amira ya maimaita sunan a zuciyarsa yana kallon zubar hawayen gimbiyarsa. Wannan ba abin kuka ba ne. Abin dariya ne da murna, amma komai daren daɗewa sai gaskiya ta bayyana, kuma sai haƙuri, kuma mai haƙuri mawadaci ne. Aminiya ta ce fa, a ce ta min irin wannan aikin, ai dole na yi kuka. Babu yadda ‘yan uwana ba su yi akan na rabu da ita ba, amma na ƙi. Ki share hawayenki, shiga ciki ki canja, kamin na dawo zan nuna miki wani abu. A'a, Abba ba zai bari ba. Zai bari, kawai ki tafi. Bai bari ya jira amsar ta bai juya ya fice yana danna wayarsa. Bayan Abdul ya fita, Namra ta koma cikin falon Abba, har lokacin tana jin shekar kukar anti. Hannu ta kai tura ƙofar ɗakin Abba ta tsaya daga bakin ƙofar tana hawaye. Bata san abin da Abba ya ba ko ya ce, sai dai ta san yadda ransa ya ɓaci, haka nan dole sai dai wani abu ya faru. Kallo ɗaya Abba ya mata ya ɗauki kai ya zauna saman kujera yana kallon anti Amarya. Dan Allah ki tashi ki bani guri, ni bana son hayaniya. Yunkurawa anti ya tashi tana ci gaba da kuka ta fito, sai Namra ta riƙe ta suka nufi fat ɗinta. Saman kujera ta zauna tana kuka, Namra ta zauna kusa da ita ta kama hannunta ta riƙe. Anti, me Abba yayi? Me yasa kuke kuka? Ya ce Hajiya ta tafi ta bar masa gidansa. Nayi na yi da shi amma ya ƙi. Ta ya zai tura mace mai 'ya'ya da yawa kuma uwar gidansa ya ce ta bar masa gida? Wannan sam bai dace ba. Komai ta aikata ya ƙyale ta, ya bar ta da kunyarta. Gaskiya dai ta riga ta bayyana, babu abin da za ta koma yi. Amma yanzu 'ya'yanta ba za su ji daɗi ba. Ya sake ta ne? Bai sake ta ba, amma ya ce ta tafi duk inda za ta je sai ya neme ta. Idan ya huce zai maida ta anti. Kowa dole ne ya ji baƙin ciki a ce da matarsa za a haɗa kai a cuci iyalansa. Na san abin da ta yi bata kyauta ba, amma ki duba ki ga halin da yaron nan yake. Wannan kawai ya ishe ka ishara. Ita sai ta zuba mata ido ko dan 'ya'yanta. Wani lokacin mahaifinki yana rufe ido ya aikata abu kamar bai san kowa ba sai kansa. Zai dawo da ita, kawai ki bashi lokaci. Allah ya sa, amin. Abdallah ya zo. Anti ta share hawayen tana faɗan yaushe. Yanzu ya tafi amma ya ce zai dawo. Na manta, kin kawai Lami da abinci? Na mace miƙe tsaye da sauri don ita ta manta da shi gaba ɗaya. Kicin ta shiga ta haɗa masa fruit salad ɗin ta ɗauka ta nufi waje. Zaune ta same shi cikin ɗakin, hannun shi a bakinsa kamar mai nazari. Sorry, mun je mun cinye na rana, amma yanzu zan girka maka wani. Janye hannunsa yana murmushi ya karɓi tiran ya ajiye yana faɗin. Kin manta da direban ki saboda sahibinki ya zo. Wani kallo ta yi masa mai cike da mamaki, kai da Abdallah duk matsayin ku ɗaya a gare ni. Ba ɗaya ba ne, shi ɗan masu kuɗi ne. Kai kuma ɗan talakawa ne? Shi ɗan sarauta ne. Kai kuma ɗan bayi? Yana da matsayi a zuciyarki, kai kuma baka da shi? Na gode. Tana miƙewa, shi ma ya miƙe yana ƙoƙarin shan gabanta. I'm sorry, ban yi dan na ɓata ranki ba. Kawai ina ganin ba zan taɓa taka matsayin da Abdallah ya taka a zuciyarki ba ne.
Daga yau zan sauka a matsayin masoyinki, daga yau ni yayanki ne, ya faɗa cikin murya mara daɗi. Kallon su kawai sai ta ɗauke kai ta fice. Tana fitowa ta hango Abdul tsaye tare da Abba suna magana. Yadda Abba yake watsar da haƙwara, zaka rantse ba shi ba ne ya gama yi wa Hajiya Barau faɗa ba. Har za ta wuce Abba ya kira ta. Mama na ta ƙarasa gurin cikin ladabi. Baki ga ɗana ba ne ko baki iya gaisuwa ba? Ɗan rasinawa ce ta gaishe da Abdul, suna haɗa ido ya kanne mata ido ɗaya na murmushin gefen baki. Mun same ku lafiya? Lafiya ƙalau. Je ki shirya, zaki raka shi wani guri. Abba ya faɗa. Har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta yi shiru, ta amsa da to kawai. Ta nufi fat ɗin anti. Ya yi kusan awa ɗaya yana jiran ta sannan ta fito cikin ƙaton hijab. A lokacin Lamido na cikin windo yana kallon su. A front seat ya shiga sannan ya yi wa motar key suka fita. Amira tun tana kuka hawaye na mata zuba har hawaye suka daina, kukan kawai take ba hawaye. Ga tun da suka kawo gida mahaifinta bai ce da ita uffan ba. Da Ami kawai take magana. Ta tashi ta nufi ɗakin, tana shiga ta mai da ƙofar ta rufe. Hakika ta yi rashin abubuwa da yawa, ta rasa mutuncinta, ta rasa martabarta, ta rasa wanda take so. Yanzu me ya rage mata? Ta ci amanar ƙawarta, dole ita ta ga ba daidai ba. Tabbas hasada ba ta haifar mata da komai sai nadama da dana sani. Da a ce tun farko bata hasadar Namra ba, da bata yi ta aikata abin da ya kai ta ga halaka ba. Da a ce ta zauna da ita zuciya ɗaya, da duk wannan bai faru ba. Yanzu gashi daga ita har Uzair babu wanda ya ci yake cikin rayuwar jin daɗi. Allah ya jarabta da san Abdul, idan ta tuna shi haji take kamar zuciyarta za ta rabe gida biyu. Buga ƙofar ɗakin Ammi ce don tana tsoron kar ƴarta ta je ta shiga cikin wani halin da ta shiga a baya, musamman yadda take ganin duniya ta juya mata baya. Amira, an kira wayarki. Miƙewa ta ta buɗe ƙofar da idonta suka kumbura sosai suka yi ja kamar an zuba mata barkono ciki. Hannu Ammi ta kai ta shafa fuskarta. Amira, kar ki sa ranki damuwa. Dan adam bai isa ya wuce ƙaddararsa ba. Allah ya rubuto haka zai faru da ke. Babu yadda zaki yi don haka. Dan Allah kar zuciyarki ta sake tunanin guduwa ki bar mu. Idan ma na gudu ina zan je? Kowace mace ba ta da daraja sai a gurare biyu. Gidan iyayenta ko gidan mijinta. Guduwa da na yi a wancan karan yasa na gane iyaye suna da muhimmanci sosai a rayuwa. Rashin zaman mace a gaban iyayenta yana karyar da darajarta. Wannan ne ya hana Abdul da familin su kalle da daraja. Da a ce ina gaban iyayena zaune, wataƙila da zai iya aure na. Wane ne Abdul kuma? Shine mutumin da ya hana zuciyata sukuni. Allah ya yi min jarabawa ta a nan, ina son shi kuma yana son wata. Komawa ta ta zauna, Ami ta zauna kusa da ita tana kallon ƴarta cike da damuwa. Anami Amira ta faɗa wa Ammi komai a zaman da ta yi da Abdul da kuma wadda ta yi kamun ta haɗu da shi, yadda ta sadaukar da kanta gare shi. Kin sadaukar da kanki gurin da ba shi da amfani. Kin salwantar da rayuwarki gurin da ba san darajar rai ba. Kin yi sadaukarwa da ba za ki taɓa cin ribar ta ba. Kin yi kuskuren da ba za ki iya gyarawa ba. Kuma ina tsoron kar ɗaya daga cikin yaran mutanen nan ya farauci rayuwarki. Kin yi kuskuren bin zuciyarki ta kamu da son mutum kamar wannan. Na sani, amma zuciyata ba ta da laifi, babu yadda ta iya. Ina son sa Ammi, amma shi baya so na. Bai san halacci ba. Namra ta share hawayen da suka zo mata cike da tausayin labarin da Abdul ya bata. Amma wannan yarinyar ta cancanci komai daga gare ka. Ya kamata kai ma ka yi mata halacci. Duk wanda ya sadaukar da ran shi a gare ka ya cancanta kowane irin sakamako daga gare ka. Da yanzu ta mutu kai ka rayu. Murmushi yana ci gaba da tuƙin hankalinsa kwance. Ashe ko na cancanci kowane irin sakamako daga gare ki, don na da salwantar da raina a kanki. Kar a zuciyarka ta raya maka abin da ba shi ba ne Abdullah, kar ka cuci kanka ka cutar da yarinyar nan. Namra, baki taɓa tambayar kanki me yasa Abdullah yake son ki ba? Baki taɓa wannan tunanin ba? Ko dan ban taɓa furta miki ina son ki ba? Babu so a gaban Namra a yanzu, balle har ta tunanin dalilin na naka son. Kar zuciyarka ta yaudare ka a yanzu Abdul, ban shirya wa irin wannan rayuwar ba. Ashe ke ba mumuna bace Namra, har yanzu kina da sauran cikon imani a zuciyarki tunda baki yarda da kaddara ba. Me yasa zuciyarki take nuna miki Asim kamar Abdul yake? Dan me kike tunanin irin rayuwar da kika yi a gidan Asim irin ta zaki a gidan Abdul? Mahaifiyata bata da buri a yanzu wanda ya wuce na maganar aure na da ke. Ina da ayyuka yi da yawa Namra, amma na danne su na taho gurin nan saboda ke kawai. Hannu ya kai canza FM zuwa wata sannan ya ce, wataƙila zuciyarki wani take so ba ni ba. Na lura na ne na da matsayi a zuciyarki sama da ni. Kalamansa da fakin ɗinsa sun rikita ta a lokaci ɗaya, ya faɗa mata abin da yau malami da ya faɗa mata. Dan me suke ƙoƙarin saka ta a cikin matsala da bata daɗe da fita ba? Me ya kawo wannan maganar kuma? A fili ta tambaya tana kallon sa ba tare da ya kalle ta bai sauke wayar kunnensa ya ce, za ku gaisa da yarinyar ne, nan gidan su Amira ne. Ita ma yarinyar sunanta Amira. Kamin ta ƙara wata magana sai ga Amira ta fito da gudu daga cikin gidan ta nufo motar su. Buɗe motar Abdullahi ya fita, sai ta zo gaban sa ta durƙusa ta riƙe ƙafafunsa tana kallon shi. Shi ma kallon ta yake kamar ya ja ƙafafunsa ya nuna mata front seat.
Bata fahimci me yake nufi ba, ta shiga ta kuma buɗewa ta gani. Sai bata tambaye shi ba, ta nufi motar ta buɗe. Ganin Namra ya sa ta murmushi da hawaye lokaci ɗaya. "Ita ce, ita ce," ya amsa mata kai tsaye. Sai ta ƙara faɗaɗa murmushinta. "Ka yi dacen mata, ita kuma ta yi dacen miji. Congratulations, Namra. Allah ya baki abubuwa da dama, ciki har da wanda na fi so sama da komai. Allah ya haɗa kanku ya baku zaman lafiya." Uffan Namra bata ce mata ba har ta yi surutun ta gama ta koma gurin Abdul. "Hakika kun dace da junanku, namiji irin ka bai dace da kowace irin mace ba sai Namra, kamar yadda ita ma bata dace da kowane namiji ba sai kai. Na yarda da kaddara, haka Allah ya so ta kasance a gare ni." Amira ta ɗaga mishi hannu. "Na fahimta, na gane kaddara ta ce a haka." Bata jira abin da zai faɗa ba ta juya ta koma cikin gidansu. Hawaye na mata zuba kamar ruwa. Buɗe motar Abdul ya koma ciki ya zauna yana kallon fuskar Namra. "Ita ce yarinyar ta cutar da ke ko? Abin da ta yi min tsakanina da ita ne, kai kuma sadaukarwar da ta maka tsakaninka da ita ne. Ka maida ni gidanmu, ban yi tunanin ka ɗauko ni nan ka ɓata min rai ba. Na tsani yarinyar nan, na tsane ta. Idan ma kana son ta, ni ina ruwana, kar ka sake kawo ni gurinta. Idan ma za ka so ta, ka je can, to ni kar ka sake saka ni a cikin matsalar ku." Shiru yana sauraron ta har sai da ta yi fasa faɗan ta gama, sannan ya tashi motar yana murmushi ya nufi ta hanyar gida. Salai kalamanta sun wanke masa zuciya don ya fahimci inda ta dosa. Yana yin fakin ya buɗe motar ta fita a sale ta shiga cikin gidan. Wayar sai ɗauko ya kira Abba suka yi magana, sannan ya faka motar sai ya fita ya shiga faɗinsa. Ya yi awa ɗaya faɗin Abba sannan ya fito tare da Abba ya shiga motar sai ya kama hanya.
Kulsum bayan wata 5 daga ita har su Izza ba su da wata matsala a yanzu. Tana zaune da yaran lafiya ƙalau, ga Hajiya sai nuna musu kulawa take. Duk wani rashin kunya na Izza ta watsa, Ulfa kam ba a magana dama tun da ta warke daga jinyar ruwan zafi sai ta ƙara ladabi. Dan sosai yanzu suka gane muhimmancin Kulsum, gashi lokaci-lokaci takan kira musu mahaifiyarsu su gaisa. Ranar weekend kuma Hilal ya kai su gidan Hajiya, idan zai dawo Hajiya ta bashi rubutu ya kawo mata na neman ta sauka lafiya. Babu yadda Tima bata yi akan ta dawo gidan ba, amma Hilal da Hajiya sun ƙi, su Izza kan ko zancen ta ba sa so. Bayan ta ƙara waya da Salma ne ta kalli Hilal da ke kwance gefen ta yana wasa da wayarsa ta ce, "Salma na gaishe ka." "Ina amsa, bari na je na ɗauko su Izza daga makaranta," ya faɗa yana yunƙurin tashi. Sai kawai ta ɗora masa da maganar wahalar da take mata, wayar da take da Salma na ƙarfin hali. Tun jiya take jin abu kamar a ƙasanta amma ta kasa faɗa. Duk takan ji irin haka lokaci-lokaci, amma wannan ya tsananta mata da yawa. Aiko kamar kar ya tashi daga gurin ta soma jin ana tsikararta har zaman ya gare ki sai ta kwanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai take ta maimaitawa tana rintsa idanuwanta. Wayar tana kusa da ita amma ta kasa miƙa hannu ta ɗauka. Wani irin juyi take ji duniya na mata. Tun tana faɗar inna lillahi hankali har ta fara yin ƙarfi tana runtsar ido da buɗewa kamar wasu ta ci bashi. Ko da ya ɗauko su Ulfa daga makaranta, Kulsum ta jigata, jini har ya fara zuban mata. Dama tun safe kula da yadda cikin ya yi mata ƙasa sosai. Ɗakin sai ya shiga ya ɗauko kayan karɓar haihuwa ya dawo ɗakin sai shiga ya rufe ƙofar ya shiga bata taimako. Saboda ya san lokaci ya ƙure ki zai ɗauke ta zuwa asibiti. A yanzu bayan ga har yaro ya fara fitowa. Asim tun bayan rasuwar mamma ya daina ganin kan kowa da gashi, ganin yake tun da ya yi lusin mahaifiyarsa a yanzu yana gudun komai. Baya gudun komai. Haka zai shigo cikin Sokoto ya kwana gurin ogonsa, ba zai leƙa ƙannensa ba, zai tafi can sannan ya ba su kuɗi mai yawa. Babban gidansu ya siya musu don yana ganin kamar su ne familin da suka rage masa a yanzu. Sai duk lokacin da ya shigo Sokoto sai ya binciki labarin Namra a ce masa tana nan lafiya. Har wani ya ɗauka mai aikin bincike ne. Don a tunaninsa tana nan ɗauke da cikinsa, burinsu kawai ta haifa masa ɗa ko ya ɗauke ta don kawai dasa mata baƙin ciki. Sati ɗaya da rasuwar mama aka saka ranar aurensa da Mardiya. Yadda yake kashe mata kuɗi sai ka rantse da Allah shine yake buga kuɗi. Dan yana samun kuɗi sosai a yanzu, manyan mutane yake tare da su. Ya faɗa musu ya biya, baya buƙatar komai don tun kamun a kai lefe ya saka komai a gidan da za ta zauna. Kama daga kayan kicin har zuwa na kwalliya da sutura, kai ka ce bai mata lefen gaba ɗaya ba sai ta je can. Har kayan abinci babu abin da bai zuwa ba, freezer kala-kala kowace da kayan da ake zuba a cikinta na kayan daɗi. Ranar Talata aka fara event, ana zubar da naira da kamu sosai, kasancewar Asim ya bawa ƙawayen amarya kuɗi sosai. Gashi ma ya je shi da abokanansa. Da yanzu ya yi sabbin abokai, 'ya'yan manya sai kuma masu irin aikinsa. Duk wani gaye mai kuɗi da ka sani a cikin garin Katsina mai ji da kansa sai Asim ya yi abota da shi. Don gani yake su ne sa'o'insa. Friday aka yi walima, a Instagram nawa take ganin bikin kamun su, ta yi mamaki da ya auri Mardiya. Dan bata manta lokacin da yake yawan naya ta mata cewa shi 'yar Shi ‘yar da ubanta ya fi nata kuɗi zai aura, wataƙila farin jikinta ne ya ja shi hankali ko kuma bayan ya aure ta zai ƙara wata. Tun da aka gyara ɗakin aka saka komai, Asim ya kwana a gidan. Wasu abokanansa da suka zo daga Sokoto da Abuja sai ya kama musu hotel. Wasu kuma ya sauke su a ɗayan gidansa da ke GRA. Shi kuma ya koma Light Up Road inda gidan amaryarsa yake don kwana. Light Up unguwa ce ta masu kuɗi da kowane gida ka gani sai ya burge ka, amma duk da haka a layin da Asim yake gidansa ya fi kowanne gida kyau da tsari. Kana ganin sa kana san ba ƙananan kuɗi aka kashe a gurin ginin ba. Ƙarfe 1:30 na dare ya shigo gidan cikin wani irin yanayi mara misaltuwa, yana jin sa a wani matsayi na daban kwatankwacin matsayin da ya riƙe jin kansa a lokacin da zai aure Namra. Farizar da ke kicin ya nufa ya buɗe ya ɗauko Power House ya fito falo yana sha. Kansa ya ɗaga sama yana kallon pub zuwa labulayen da aka saka a falon. Fentin kawai idan ka kalla sai ya bare ka, balle kuma kujeru da plasma da flowers daga kujeru kan center carpet da labulayen da ke ɗakin. Fentin ɗakin milk ne da red ne, dining area kuma an ƙawata shi da red color. Gyara zaman shi akan kushin yana furta sunan Namra a zuciyarsa, haka kawai ta faɗo masa a rai. Duk wancan dukiyar da aka narka masa a wancan gidan Namra ta kama masa haya, ubanta ne ya narka masa ita. Yayin da wannan kuma shine ya narka wa Mardiya. Hakika Namra ta yi masa halaccin da ba kowace mace ta yi wa namiji irin wannan halaccin ba. Dole wata rana zaki dawo gare ni Namra, dole idan kika haifa min ɗa ki dawo da kina ko kina so ko ba kya so. Dole in karɓe abuna. Zaki dawo ki gaida su yake amsa sunansa a cikin garin Katsina. Daga lokacin zan nuna ubanki iko na da ƙarfin kuɗi na. Ya furta yana jefar da gwangwanin Power House ɗin, sannan ya ciro wayarsa daga aljihu ya nemi lambar Safiyanu ya aika masa kira. Bai damu da ganin dare yayi ba, ganin yake tunda yana biyan sa kuɗi dole ne a kowane lokaci ya yi masa abin da yake so. Hello Oga, Allah ya sa lafiya ka kira ni a wannan lokacin, ya faɗa cikin muryar bacci. Lafiya ƙalau, kana da labarin Namra? Akwai labari Oga, amma da ka haƙura har sai da safe. Ba zan haƙura ba, faɗa min kawai. Oga, wannan morning ɗin da ta wuce ta fara zuwa makaranta. Na bi ta har makaranta na ganta. Mahaifinta ya ɗaukar mata sabon dare, amma Oga sam babu alamar ciki a tare da ita. Dole idan har akwai cikin da zai tsawon wannan watannin ya nuna ko da kaɗan ne. Sam ban ga alamar tana da ciki ba, ko kuma da tana da ciki da ba za ta koma makaranta a yanzu ba. Ka tabbata? Na tabbata Oga. Ya katse kiran yana cizon lips ɗinsa. Idan ko har kika yi kuskuren zubar min da cikin nan sai kin yi nadama Rabda. Namra, ke da ubanki sai na ƙasƙantar da ku. Ya yi ƙwafa tare da busar da iskar bakinsa. Ɗan kishin giɗawa ya kaɗan sai bacci ya gaba da shi, dama akwai gajiya sosai a tare da shi. Bai yi baccin awa 2 ya soma jin hancinsa na mugun yaji, numfashinsa na sama-sama sai sarƙewa yake. Ba shiri ya farka a firgice sai hayaƙi ya turnuƙe masa ido. Duhu ya soma gani sosai tare yake, kamin ya waiga ɗayan gefen sai hango bedroom ɗin suna ci da wuta. Wani irin tsalle ya daka sai gashi gaban ƙofar falo yana ƙoƙarin ɓamɓare ta, amma ina hayaƙi ya tsage ƙofar. Mai gadin gidansa ne da farko ya fara ganin halin da ake ciki ne fa neman jama'a a banga da unguwar masu kuɗi, sai kowa ya masa banza. Sai gaba ɗaya mutanen suka fito da ke akwai aka samu aka ɓalle ƙofar falon suka fito da Asim, domin hayaƙi ya riƙe shi tuni ya faɗa gurin yana hayaƙi. Kankace kwabo sai ga 'yan fire service mota kusan uku aka shiga kashe wutar, amma kamar ana ƙarawa. Haka wutar ta riƙa ci har asuba bata mutu ba, sai da ta ƙone komai na gidan. Ta ɓangaren Mardiya ma 'yan kashe wutar gobara ne suke ta kai da komo, amma wutar ta ƙi mutuwa. Babu abin da jama'a ke tsoro kamar wutar da take ta sama, kamar wadda aka zuba wa fetur. Komai sai da ya ƙone, bata rage komai ba da yake ɗakin su Mardiya ba, har da kayan baƙi 'yan zuwa biki sai da wutar ta cinye, sannan ta bi sauran ɗakunan gidan duka ta cinye. Mardiya na maƙota aka faɗa mata, dama tun da aka fara bikin maƙota take kwana ita da ƙawayenta. Ko da ta zo wutar ta ci har ta cinye, babu abin da ya rage a cikin gidan. A take ta sa kuwa ganin komai ya ƙone, babu abin da take ji kamar kayan mutane da suka ƙone. Babu daɗi a ce ka je biki wani abu ya faru. Bata ƙara firgicewa ba sai da wani abokin Asim ya zo labarta mata halin da suke ciki na ƙonewar da wancan gidan yayi wanda za a kai ta. Hannu ta ɗora saman kai ta fashe da kuka tana kiran na shiga uku. Allah ya sa ba wutar da nake mafarki bace ta ke bi na. Na shiga uku na lalace. Ko ta riƙa yi kamar mahaukaciya sai da aka riƙe ta ana ba ta haƙuri. Rashida. Bayan ta gama sallah azahar ta tashi ta yi nafila, sannan ta ɗauki carbi tana lazimi, haka take kullum cikin ibada take. Fatan ta kawai Allah ya yafe mata kamar yadda mijinta Kulsum suka yafe mata. A iya yanzu ta yarda da ƙaddarar da Allah ya aiko mata kuma ta aminta babu mai iya yaye mata ita sai Allah. Tabbas ta san Allah yana son tunda har yana ganar da ita tun gabanin ya karɓi rayuwarta.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.